Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Alheri ke muku. Ziyaran Janar Tchiani ga Turkiya da babban tawaga da kuma ƙara ƙarfin bunƙasa arziki na Algeria da ƙasar Niger da sauran labarunmu. Ka mai labarin cikin gida, sai labari daga Iran. Mun gani jiya 3 ga wannan wata na Juin, Iran ta kai ma ƙasar Kuwait a babban ma hilin jirgin capital kin Kuwait. In an ce Kuwait, Kuwait, capital kin Kuwait sunanta Kuwait. Sun kai musu hilin jirgi, sun za a ce sun ɓata shi, sun hida shi daga aiki, asara da yawa da ma kuma mutane sun rasa rayuwarsu. Wannan cikin maidawa ne wanda Iran ta ce take yi tunda Amurka ta kai mata hari. Amma ana nan ana tuhume-tuhume cikin abun. Iran ta zo ta ce ita ba ma ita ce ta kai wannan har-haren ba, duk da cewa su ne suka kai haran dai a babban bayani da ake. Wannan abu ne wanda yake nuna na cewa ƙasashen Larabawa nan da suka ba ƙasar Amurka hilayensu, tunda in kun ga yanda bambamman Iran suke sabka a hilin jirgin Kuwait ba tare da tsaro ba, sai nuna mana cewa Iran ta yi gaskiya da ta ce ta ɓata yawancin wuraren sojawan Amurka a ƙasashen Larabawa. Kuma Iran ta ce in aka sake bugunta za ta ƙona duka wannan wurin. Mu dai fatan muke yaƙi ya zo ƙarshe a duka duniya, a duk inda ake, tunda ba abu ba ne da yake gyara kowa. Sai ziyaran General Tchiani ga Turkiya. Mun gani, alhamdulillah, jiya ya isa a daddare a lokacin Turkiya, ya sauka a birnin Ankara, kuma mun gani tarbe da aka yi mishi. General Tchiani ana sa ran a wannan ziyara da zai yi ta kwana 2, yau ranar 4 da gobe ranar 5, zai zamna da shugaban ƙasan Turkiya Recep Tayyip Erdogan, sannan kuma ministrori, manyan ministrori masu muhimmanci wanda General Tchiani ya tafi da su. Akwai ministan tsaro General Salifou Mody, akwai ministan lafiya Colonel Hakimi, akwai ministan ma'adani, akwai ministan kasuwanci, akwai ministan finance kenan bunƙasa arziki, akwai minista ta energy, akwai ministrori masu muhimmanci da sauransu wanda aka tsaye da su don insha Allah ya zamanto cewa kamar yadda muka gani da Algeria da Niger, bayan ziyarar General Tchiani an sa yarjejeniya masu muhimmanci. Kuma muka gani yanzu kam tun wannan wata ukun da suke tafiya ana ta shiga da huta daga Algeria daga Niger kin da a ƙara ƙarfin alaƙa, kuma da a tabbatar da cewa aiki ya kama ana yin shi. Har muka gani Niger da Algeria buɗe babban wurin samun wutar lantarki da aka yi shi na Banda, wanda duka cikin yarjejeniyan bunƙasa arziki ne tsakanin Niger da Algeria. Muka gani an je an buɗe wurin wanda zai ba garin Niamey karantuwa. Muke fatan a riƙa yin sauran wannan abubuwan a sauran wuri, amma haka muke fatan to insha Allah a wannan ziyarar ta General Tchiani a ƙasar Turkiya mu gani an sa yarjejeniya kuma an fara aiki da a tabbatar da cewa duk yarjejeniyar da aka yi sinyanta a yi aiki da ita, musamman ma wurin fannin lafiya, bunƙasa arziki, bunƙasa ma'adani. Musamman ƙasar Turkiya tana so a ɗan riƙa bata wuri ta riƙa haƙo uranium ko kuma sauran wasu ma'adani. Da fatan insha Allah zan mu gani wajen tsaro an siyo kayayyakin yaƙi sun iso mana, musamman ma drone masu tashi, tunda 'yan ta'adda tsoron shi suke, kuma abu ne wanda yake ƙara ma ƙasa ƙarfi a wurin tsaro. To insha Allah kenan muke fatan mu ji alheri daga wannan ziyara ta General Tchiani a Turkiya, kuma insha Allah a ƙare wannan ziyaran ya dawo lafiya cikin kwanciyar hankali, cikin tsaro a ƙasar mu Niger bi iznillah. Daga Algeria, minista namu na petrol ya sauka Algeria tun le wajejen kwana 2 kenan da suka wuce. Ya je har ya zamna tun da minista namu na petrol da ministan Nigeria su ma na makamashi sun je sun zamna tare da minista na makamashin Algeria, kuma daga baya har aka tarbe su a fadan shugaban ƙasa. Abin da ya shahi Niger da Nigeria da Algeria shine zancen line pipeline na gazoduc, wanda gas zai riƙa hitawa daga Nigeria ya bi ta Niger ya isa Algeria dan a riƙa ba Turawa. Sun zamna sun tantamna dan a gani aikin nan yaushe ne za a fara shi, yaushe ne za a kama, dan a tabbatar da cewa an fara gine-ginen hanyar pipeline a cikin Niger. Aiki wanda daga wajejen Algeria suka ce yau ranar 4n nan akwai wasu aiki wanda Algeria da za ta fara, kuma za su gani nan da ɗan lokaci kaɗan wanda za a yi lansan shi a cikin Niger kenan, tare da haɗin gwiwa tsakanin Niger da Nigeria da Algeria. Wurin harkar man petrol, daga minista namu na petrol bayan sun hito daga zama da shugaban ƙasar Algeria ya ce akwai hamma haƙo man fetur a rijiyar Kafra. Rijiyar Kafra wanda ita ce aka sa a hannun Sonidep da kamfanin Algeria Sonatrach, wanda nan ne za su riƙa haƙo man fetur. Daga bakin minista na petrol ya ce ta yi cikin watan Yuliya, cikin watan Jiya kenan, cikin wata mai kamawa A fara aiki a wannan wurin abu ne mai matuƙar muhimmanci na bunƙasa arziki. A ce yanzu mun ƙara samun wurare inda za a fara haƙo man fetur kenan, mu ƙara yawan man fetur kinmu daga ganga 110 nan, insha Allah ya tabbatar cewa amma arzikinmu ya ƙaru kuma yana yi ma aiki ƙasa. A ziyara ce wanda har aka sa hannu tsakanin Sonidep da kamfanin Sonatrach na haƙo man fetur na wasu forage da za a yi na ƙara wannan ilimi na harkar man fetur ko kuma na harkar makamashi da ma na hanyar gestion kin petrol da kyau, tunda Algeria suna da dogon experience. Abu ne wanda Niger yanzu ta kula ta riƙa aika 'yan Niger da yawa su ƙara ilimi a bisa wannan fannin, don ya zamanto cewa insha Allah arzikinmu ana hiddo shi cikin ilimi kuma ana gestion kin shi cikin hasken rana ba tare da ana ɓoye-ɓoye ba, wasu kawai suke ƙaruwa. Muke fatan kullum a yi adalci a tafiyan ƙasa, a gestion kin ƙasa, musamman ma arzikin ƙasa idan ya hito a yi aiki da shi don gyaran ƙasa da gaske. Labaranmu na yau kenan cikin gaggawa, sai mun dawo muku da ƙarin dalla-dallan ziyaran General Tchiani a Turkiya. Allah ya kama mana, Allah ya kawo tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasarmu Nijar, matasanmu na Libya, Allah ya kare ku, ya kawo muku mafita, Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.